Mom ta kalle shi, "Jiniyo, me yasa kake kuka?" "Mom, ina jin haushin rabuwa da ku ne." "Ayya Jiniyo, kar ka damu kaji." Haka Mom ta yi ta lallaɓa shi kamar wani jinjiri. Washe gari Jiniyo ya bar Najeriya ya sauka a Ghana. Ranar Kulwa ko makaranta bata shiga ba, saboda ta san idan ta shiga damuwa ce za ta addabe ta, domin za ta rinƙa ganin kamar za ta ga Jiniyo ya zo wurinta, alhalin shi kuma baya nan. Sai yanzu ta yi da ta sanin rashin karɓar namba ɗin shi, don da ta karɓa da ko aron waya sai ta yi ta kira shi. Shi ma Jiniyo tun da ya sauka a Ghana yake tunanin Kulwa. Wai me yasa ban sanar da ita sanda nake mata ba? Kar fa kafin na koma ta haɗu da wani ya sace min zuciyarta. Kalmar da ya yi ta furtawa kenan. Wayar sai ya ɗauka ya kira Bobo ya fara bashi amanar Jiddarsa. Har da cewa Bobo kullum ya je BUK ya ga halin da Jidda take ciki. Amsa masa Bobo ya yi sannan suka yi sallama. Tun bayan tafiyar Jiniyo Kulwa ta shiga damuwa. Gashi tun lokacin da ya tafi bata sake jin muryarsa ba. Amma abokinsa Bobo kullum yana zuwa wurinta suna gaisawa. Kullum idan ya zo sai ta yi niyyar ta ce masa ya kira mata Jiniyo su gaisa, sai ta kasa faɗa. Da haka har suka fara exam. Lokacin kanta ya ɗauki zafi sosai. Jiniyo kuwa lokacin da ya koma Ghana, ya fara ƙoƙarin canza ɗabi'unsa. Sai dai amma ya kasa, musamman da Patricia ta sako shi a gaba da ziyarar dole. Dolensa yake making love da ita ba don ya so ba. Bayan su Kulwa sun kammala exam ne Anty Salma ta shirya musu tafiya ƙauye ita da Ummi, musamman ma da ta ga Kulwa ta yi 'yar rama, to sai ta yi tunanin ko damuwar gida ce ta sa ta shiga damuwar. Don haka lokacin da suka gama exam sai ta ce su shirya su tafi ƙauye su je can su yi hutunsu a can. Shiri suka yi sosai na tafiya, domin Kulwa tun da ta baro ƙauyen nan bata taɓa zuwa ba sai wannan lokacin. Duk abin da suka san za su buƙata sun ɗauka. A ranar Asabar da yamma suka sauka a ƙauyen Ciyako, wanda a 'yan shekarun da Kulwa ta yi bata je ba, ta ga an samu ci gaba sosai. An yi titi, an kai wutar lantarki, ga gine-gine da aka yi, ga burtsatsen ɗiban ruwa sun wadata da rijiyoyi. Har ƙofar gidansu direba ɗinsu ya kai su. Babu abin da ya canza na gidan tun daga ginin har cikin gidan. Da sallama suka shiga, Iyatu ana zaune ana iza wuta. Ta ɗan tsufa, gefenta kuma mahaifin Kulwa ne. Zumbur Iyatu ta tashi, "Kulwa, sannu da zuwa Kulu." Fara'a mahaifinta ya fara, "Sannu da zuwa Hauwa. Yanzu kuke tafe?" Jakarsu Iyatu ta kinkima ta kai ɗaki. Ita dai Kulwa duk abin ya ɗaure mata kai, ganin yadda Iyatu ta sauya. Tabarma Iyatu ta shimfiɗa musu suka zazzauna aka fara gaggaisawa. Ido Iyatu ta zuba wa Kulwa ganin yadda ta goge ta yi kyau ta yi ɓulɓul da ita. Gashi ta zama ƙatuwa sosai. Ta cika ta zama cikakkiyar budurwa. Mahaifinta kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa don farin ciki, domin ya ji daɗin ganin Kulwa yadda ta sauya ta yi ƙalau da ita. Da alama burinsa zai cika. "Sannu Kulu, ina maman naku?" Iyatu ta tambaya duk ta zama abin tausayi. Dama haka rayuwa take. Abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Daren ranar har ƙarfe 12 suka kai suna shan hira gaba ɗayansu. Sai wurin ƙarfe 1 sannan suka shiga ɗaki. A nan ma Kulwa da Ummi wani babin hirar suka buɗe. Har ƙarfe 2 ta yi sannan suka kwanta a kan gadon ƙarfen Iyatu. Washe gari da safe suka shirya suka nufi gidan Mairo ƙawar Kulwa. Suna tafe suna kallon canje-canjen da aka samu a garin. Gidan Mairo suka shiga, tana zaune da yaranta guda biyu duk maza. Sallamar su Kulwa ta sa ta juyowa. Tana ganin Kulwa ta tashi da gudu ta rungumo ta. Nan suka zauna aka fara hirar yaushe gamo. "Kulwa, baki tambayi Shamsu ba. Yana ina? To yayi aure ai ba da jimawa ba." "Ayya, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin Kulwa, sauran naki bikin." Kallon Mairo Kulwa ta yanzu, "Mairo, har kin yi yara biyu. Har na tuno lokacin da na zo kina amarya kike bani labarin daren farkon ki." Dariya Mairo ta yi, "Ai gashi ya wuce, saura naki. Dan na san ke ma za ki ɗanɗana." Dariya Kulwa ta yi a ranta ta ce, "Har na hango ni ne da Jiniyo a cikin wannan yanayin. Ranar na san zan sha lasa kuma shi ma zai sha lasa ko ta ina." Shiru ta yi ta ci gaba da sassaƙa abin a ranta. Domin ita duk lokacin da take hango ta da wani namiji to Jiniyo ne. Dariya Ummi ta, "Wannan uwar tsoron ai mijinta ya banu. Dan wallahi ranar sai ta kashe masa dodon kunne." Dariya Kulwa ta yi, "Wallahi in dai gayan da nake so ne sai dai ma na ƙara masa ƙarfin gwiwa. Amma idan ba shi ba ne sai a hankali." "Ai kuwa za ki sha wuya dan da wahala," in ji Mairo. "To ai Mairo, tun zuwan da na yi kika bani labari, tun daga lokacin na ji tsoron maza ya shige ni. Ke fa na dare ɗaya ne," Mairo ta faɗa tana dariya. Duk da haka dai haka suka sha hirarsu, sannan suka yi wa Mairo sallama. Suna zuwa gida suka san an yi baƙi, saboda ga wata jibgegiyar jib nan a ƙofar gida. Haka suka shiga suna cike da mamakin ko waye ya zo. Suna shiga gidan suka tarar da baƙi mace da namiji. Ga bodyguard ɗinsu a tsaye.
Cikin girmamawa suka duka suka gaishe su. Kulwa, ga ɗan uwana Alhaji Kabir wanda yake birni. Wannan Kulwa ce, ga Ummi kuma 'yar gidan Salma. Eh, su ne waɗannan? Eh, su ne, ai a wurin Salma ma suke a can birni. Masha Allah, kyakkyawar matar ta faɗa. Ya karatu? Lafiya lau, su Kulwa suka amsa tare da tashi suka shige ciki. Kallon burgewa matar ta bi su da shi. Suna shiga ɗaki Ummi ta ce, Kulwa, wannan shine ɗan uwan su anti? Eh, dama kin san su uku ne. Kin ga ikon Allah, yau gashi ya zo ɗan uwan nasu. Kallon mahaifin Kulwa ɗan uwan nasa yayi. Ahmadu, ni dai ina tunanin yarinyar nan Hauwa a haɗa ta da yaron wajena. Kaga shi kenan zumunci ya ƙara ƙulluwa. Murmushi baban Kulwa ya, to ai ƴarka ce, dama kai ne zaka aurar da ita. Tunda ka yi mata miji shikenan. Ko yanzu ka ce a yi sai a ɗaura. A'a Ahmadu, a bari sai sati na sama zan zo a ɗaura auren. Murmushi matar ta yi, wannan abu ya yi daidai. Allah ya sanya albarka a ciki. Amin dai, Iyatu ta faɗa don yanzu ta saduda. Sai yamma ɗan uwan baban Kulwa ya tafi shi da matarsa. Su dai su Kulwa ba su san abin da ake yi ba. Kullum sai dai su yi wanka su nufi gidan Mairo. Can za su jima suna hirar aure. Ai aure akwai daɗi, Allah ya ba ku mazaje na gari don ku ɗebi roman da ke cikin aure. Baki Kulwa ta taɓe, amin dai, don ni wallahi ina tsoron maza. Namiji ɗaya ne ba na jin tsoronsa, shi ma za ki ji tsoronsa sai ranar. Ni kin ganni har yau ban daina tsoron Abban Khalifa ba, saboda bai bani daɗi da wuya ba, ya bani ranar. Dariya Kulwa ta yi, wai ni na shiga uku, dan na san ranar dogon suma zan yi. Dariya su Ummi da Mairo suka fara yi mata. Sai da suka gama shan hirarsu suka taho gida. Suna zuwa suka tarar da baban Kulwa a tsakar gida zaune. Kiran sai ya fara sanar musu da batun auren Kulwa, wanda za a ɗaura gobe. Jikin Kulwa ne ya fara rawa, amma bata musa ba, saboda ta san mahaifinta ba zai yi mata zaɓin banza ba. Amma ta san da ciwon son Jiniyo za ta bar duniya. Matsewa Kulwa ta yi, ko Allah ba ta yi ba, amma ranar barci bai ga idonta ba. Washe gari ɗan uwan mahaifinta ya zo da jama'arsa, aka ɗaura auren Kulwa da angonta Abdulrahman. Bayan an ɗaura aure ne su Anti Salma suka zo suka ɗauke ta, ita da Ummi, sai birni. Ita dai Kulwa ganin abin take kamar a mafarki. Wai yau ita aka ɗaura wa aure babu ko shiri. Yadda ta ci burin aurenta, amma sai gashi ya yi mata zuwan bazata. Wani gawurtaccen gida aka kai ta a unguwar Jambulo da zimmar washe gari za a kai ta gidanta. A ɓangaren Jiniyo kuwa, yana can Ghana yana fama da ciwon son Kulwa. Ana cikin haka dad ɗinsa ya yi masa waya ya ce yana son ganinsa nan da sati 2. Cikin ruɗewa ya ce, "Dad, lafiya kuwa?" Saboda duk a tunaninsa wani abin ne ya faru a gidan. "Lafiya lau Jiniyo. Ka san dai na daɗe ina nuna maka gata ko? To sanadin gatan da nake yi maka ne yasa na ɗaura maka aure da 'yar ɗan uwana Hauwa'u." Ajiyar zuciya Jiniyo ya saki, "To Dad, babu komai. Allah ya kai mu zan zo, amma duk da haka Dad, zan sake aure nan da shekara 2. Lokacin budurwar da nake so ta kammala school." "To Jiniyo, Allah ya yi maka albarka." "Amin Dad, a gaida Mom kafin na zo." Kashe wayar Jiniyo yayi, ya lumshe idonsa ya fara hango siffar jiddarsa. Baƙa ce ba can ba, amma ya fi ta haske. Ba ta da tsayi sosai, sai dai tsayinta daidai misali yake. Ga ta da ɗan jiki madaidaici, sai dai yanzu ta zama 'yar lukuta. Tana da abubuwan da yake so a jikin mace. Fuskar ta zagayayyiya ce mai ɗauke da ɗan tsokakken baki da hanci dogo da fararen idanuwa. Duk da ya san ya fi ta kyau, to amma ta burge shi. Shirin tafiya gida ya fara, da ƙyar ya lallaɓa Patricia ta yarda ta ƙyale shi suka yi bankwana. A ɓangaren su Kulwa kuwa, kayayyaki sosai mahaifiyar mijinta ta siya mata, tun a nan ta san ɗan nasu ɗan gata ne, kuma suna ji da shi. Ga manyan mata da mom ɗin angon ta gayyato, aka zo aka gudanar da wani haɗaɗɗen launching, wanda a ranar aka shirya Kulwa cikin leshi pink mai tsadar gaske. Ba ƙaramin kyau Kulwa ta yi ba. Kwanansu 3 a gidan aka raka ta gidanta, wanda yake girke a unguwar Shagari Quarters. Uwar mijinta da kanta ta kai ta gidan, wanda aka gyara shi ya sha kayan alatun more rayuwa. Dan zamanta a gidan su mijin nata ta ga abubuwan ban mamaki kala-kala, domin uwar mijin nata ita ce ta zage ta gyara ta tsaf, ta yi mata gyara na musamman ta tsumu. Gaskiya wannan matar tana ji da ɗan nata. Tun da aka kai ta Ummi ta tafi ta bar ta, amma har lokacin Kulwa ko hawaye bata yi ba, sai dai ta san tana son Jiniyo, kuma gashi ta rasa shi. Washe gari sai ga Anti Salma da Ummi sun dawo. Kaya ne cikin biba na mata Anti Salma ta kawo mata, tare da yi mata bayanin su dalla-dalla. "Wallahi idan baki sha ba na dawo sai na ci mutuncinki." "To anti," ta faɗa tana kallon kayan.
Bayan su Anti Salma sun tafi ne ta fita gidan nata ta fara zazzagawa. Gida ne ƙaton gaske wanda ya amsa sunansa gida. Ga ma'aikata masu tarin yawa, komai yi mata za a yi. Ranar Litinin da daddare Jiniyo ya sauka a ƙasar Najeriya. Gidansu ya je, nan Mom ta rungume shi da murna, tare da yi masa albishir na auren da suka yi masa. Wanka ya ci abinci ya shirya ya nufi gidan nasa. Lokacin ƙarfe 10 na dare. Lokacin da ya shiga gidan jin jikinsa ya yi sanyi. A haka ya ƙarasa amma bai shiga sashin amarya ba. Sashin sai ya wuce ya kwanta saboda a gajiye yake sosai. Kamar kowanne dare yau ma Kuluwa ta yi shirin ta na barci. Jin alamun shigowar mota gidan ya sa ta ƙudundunewa tare da ƙanƙama jikinta wuri ɗaya. Tana addu'ar Allah ya sa ba angon ba ne ya dawo. Tunanin Jiniyo ta fara, Allah sarki Jiniyo, na rasa ka har abada duk irin son da nake yi maka. Ashe ba zan same ka ba. Idonta ta rufe ta fara hango rabuwarsu. Jiniyo akwai kyau saboda duk budurwar da ta gan shi sai ta faɗa mata, ta ce mata wannan saurayin naki kyakkyawa ne. Shi yasa wani lokacin take kishin zuwan sa BUK ɗin ma. Hawaye ne suka fara sauka akan kumatunta. Juyawa ta ta runguma filo. Duk rayuwarta ta tsara ta ne kan za ta yi ta da Jiniyo. Kuma ta ga alamun nasara, domin yana jin maganarta kuma yana ɗaukar shawarar da duk ta bashi. Gashi kanta tsaye take faɗa masa maganar da ranta ke so, wacce ya kamata a ce ya yi fushi, amma sai ka ga bai yi fushin ba. Da alama dai ba mai saurin fushi ba ne, kuma ba shi da zazzafar zuciya. Tunanin wani lokaci da ya je BUK ta fara, suna tsaye suna 'yar hirarsu ta duniya, don ba za a ce ta soyayya ba, domin duk cikinsu har yau babu wanda ya taɓa tona asirin zuciyarsa.
Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga, "Hello Tima, kin samu saƙona? Ya yi miki kuwa? Ya suka zama, sun ƙara girma? Tuma, a'a don Allah ki yi amfani da wannan abun, ke naki sun cika ƙanana da yawa." Kallonsa kawai Kuluwa ta tsaya ya wani saka hularsa a gefe, shi yadda ake saka hular ma ba haka yake saka tashi ba. Amma yadda ya saka ta san sai ta ba da wani style na musamman, kuma ta yi masa kyau sosai. Kashe wayar yayi yana dariya, amma ita Kuluwa ta cika fam ta yi dam, sai tattara girar sama da ta ƙasa take yi. Ta sha dogon hijabi har ƙasa babu abin da ake gani a jikinta. Daga fuskar ta shi kenan don ko hannunta ba a gani. Shi kansa Jiniyo duk da bai taɓa ganin surar jikinta ba, amma ya san ta mallaki komai na ƴa mace, ga ta ƴar lukuta kamar Ummu Aisha. Hararsa ta yi, "Meye haka? Wallahi ka ji kunyar duniya da ta lahira." "Me na yi? Kawai dan kin ji ina yin waya sai ki ce haka?" "Oho maka, amma wallahi ka rage saɓon Allah. Domin kai ma za ka haifa, shi yasa nake tausaya wa matarka, domin ba ta yi sa'ar miji ba. Ni kuma kin ga na yi sa'ar mata saboda matata wallahi mahaddaciya ce, mai son addini." Baki Kuluwa ta taɓe. "Allah wadaran naka ya lalace." Tana gama faɗin haka ta juya ta yi tafiyarta. Murmushi Jiniyo yayi ya koma cikin motar sai ya zauna. A tunanin Kuluwa daga ranar ba zai sake dawowa ba. Amma sai gashi ya dawo. Maimakon ita ta bashi haƙuri shine ya fara bata haƙuri akan abin da ya faru jiya. Kuma tun daga lokacin da ta hana shi saka sarƙa da ɗan kunne ba sake ganinsa da su ba. Su ma ce dai ya kasa askewa. Tun daga lokacin ya daina yawo da boxer da 'yar t-shirt sai dai a gida. Amma komawarsa Ghana bai daina yawo da sarƙa da ɗan kunne ba. Tunanin Jiniyo ta yi ta yi barkatai har bacci ya ɗauke ta. A ɗakin Jiniyo kuwa kwance yake cikin bargo, gashi ana ɗan yin sanyi a garin. Tunanin Jidda sai ya fara, ba shi da niyyar yin jayayya da auren da su daɗinta suka yi masa, domin ya san dan suna son sa ne, asali ma sanadin gatan da suke yi masa ne ya sa su aura masa matar da suka aura masa a halin yanzu. Sai dai fatansa Allah ya sa Jidda ta yarda ta zo a second wife, dan ya ga kamar tana da kishi. Ƙudundunewa ya yi sosai kamar wani ƙaramin yaro, saboda shi ko a gida lokacin sanyi mom ta rinƙa kai komo kenan a kansa, saboda ta san akwai shi da jin sanyi, shi yasa a ɗakinsa na gida har da heater, sannan blanket ɗinsa ma mai heater ne, yanda idan ya ji babu sauƙi zai jona shi a jikin socket ya sha ɗuminsa, amma ga shi a nan babu ko ɗaya. Bacci ne awon gaba da shi, sai dai sanyi ya kasa barin sa ya sake, har gari ya waye bai yi wani baccin kirki ba. Sai ƙarfe 11 ya tashi, a lokacin ya wanka ya sallar safe, ya fito zuwa falo, yana tafiya da kum a hannunsa yana taje sumar kansa.
Ita kuwa Kulwa tun asuba ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta, domin babu abin da take yi, komai akwai masu yi mata. Hatta girki Kuku ne ke yi mata shi. Sai ƙarfe 9 ta tashi ta yi wanka, ta sa atamfar ta riga da siket, ta sa hijab ta fito zuwa kicin. Daidai lokacin Jiniyo ya fito, yana ta fito da bakinsa, kamar yadda al'adarsa take, saboda ba shi da abin yi kullum daga waƙa sai fito. Barin tun da ya ji ana yi a cikin kicin ne ya sa shi shiga kicin ɗin. Bayan ta ya hango tana haɗa tea. "Hello," ya faɗa a hankali. Jiyowa ta yi carab suka haɗa ido. "Me ya kawo ka gidana da sassafe?" ta faɗa tana kallon sa. Shigowa cikin kicin ɗin ya daga shi sai boxers baƙi da shirt fara. "Ke zan cewa me ya kawo ki gidana da sassafe? Ko kin san matar tawa ne?" "O kenan kai ne angon? Kenan ke ce amaryar? Yayi kyau." Juyawa Kulwa ta yi cike da farin ciki. Amma duk farin cikin da take ciki Jiniyo ya fita. Domin shi ji ya yi tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Haba, shi yasa ko sau ɗaya bai ji ya tsani auren ba. Ashe jiddan shi ce matar. A jikin bango ya jingina bayan ya harɗa hannuwan shi a ƙirjinsa. Kai, Allah shi ne abin godiya, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Jiyowa Kulwa ta yi da kwaf guda biyu riƙe a hannunta. "Mu je falo," ta faɗa lokacin da ta wuce gaba. Bin bayan ta yi har cikin falo. Ga tea, ta miƙa masa. Kai ya girgiza, "Ni ba zan sha tea ba." "To me za ka sha?" "Ni koko zan sha," ya faɗa yana lasar leɓen shi kamar wani maye. "Ka ji ai, ni yanzu ina zan samu wani koko? Ka karɓi tea ɗin ka sha." Kwanciya akan kujerar, "Na faɗa miki ni koko zan sha." "Tam, ka yi haƙuri na sa Kuku ya dafa maka wani abin." "Ke ni fa a gida komai mom ce ke bani har abinci. Da safe ni bana shan tea." "To me kake ci?" "Dankali da miya zaki min kuma ki bani koko." "Ni fa na faɗa maka bani da koko, ko gasara ma bani da ita." A cikin ransa ya magana, "Ke kuwa kike da ita, kuma na san kokonki ba irin na sauran ba ne, saboda ke naki fresh one ne." Tashi yayi ya kalle ta, "Ina zuwa, zan je gidan mom yanzu." "Gidan mom da safen nan, Jiniyo?" "E, ai dole na je saboda akwai kayan ƙwallo na da kayan motsa jikina a can." "To kuma a haka zaka fita?" Ɗakin sai ya koma ya sako dogon jeans ya zo ya wuce ta a falo ya tafi gidan mom. Yana fita ta raka shi da murmushin. "O Jiniyo manya, wai Jiniyo da mata. Kuma matar ma ni. Tab, zan sha aiki da shagwaɓar Jiniyo. Ga tsirfa iri-iri, ga shi shagwaɓaɓɓe. Komai mom, komai mom. Yanzu kuwa tunda babu ma ai ni ce zan karɓi aikin mom dole na." Tashi ta ta shiga ɗakin ta. Sai yanzu ta ciro kayan da Anti Salma ta kawo mata. Ganin Jiniyo ne mijin ya sa ta fara amfani da kayan. Tana sha a ranta tana cewa wannan shagwaɓaɓɓen ma me zai iya. Ai ina jin ko irin kukan nan da ake cewa ana yi a first night ni ba zan yi ba. Saboda Jiniyo ai yaro ne ƙarami. Ko isa auren ma bai yi ba, amma sanadin gata ya sa aka yi masa. Yanzu kayan ta ɗuɗɗura a cikinta. Sannan ta tashi ta shiga kicin. Gidan mom Jiniyo ya shiga cike da farin ciki. Yana zuwa ya tarar da ita zaune akan dining. Ta ci kwalliya sosai tana yin breakfast. "Good morning, Mom," ya faɗa yana murmushi. "Barka da safiya, yaro na." Ƙarasawa inda mom take yayye mata kiss a kumatu. "Mom, bari na je filin ƙwallo na na dawo." "Ho Jiniyo, ba za dai ka haƙura da ƙwallo ba ko?" Murmushi ya, "Mom, ko na dawo nan gidan ne? Na ga Dad baya nan. Mun bar ki ke ɗaya." "A'a Jiniyo, ni ai haka ya fi min daɗi. Ganin kai ma da gidanka sai dai ka zo min yawo. Ya amaryar taka?" "Lafiya lau, Mom." Fita ya zuwa filin ƙwallonsa ya fara wasannin motsa jiki. A ɓangaren Kulwa kuwa, yau jinta take wasai-wasai. Kicin ta shiga ta soya wa Jiniyo dankali da ƙwai kuma ta yi masa miyar. Tunanin inda za a samu koko ta fara, gashi rana ta yi. Anya za a samu koko kuwa? Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta aika ko za a samu. Cikin sa'a aka samu a gurin wata inyamura. Fari tas da shi, gashi ya yi kauri. Yauwa, na san Jiniyo yau zai yi murna ganin na samo masa koko. Wanka ta je ta ɗauka ta fito ta shirya cikin leshi mai kyau. Tana zama Jiniyo ya shigo. "Sannu da zuwa." Daɗi ya ji, wai yanzu shi ake yi wa sannu da zuwa. Wai shi ne da mata kuma nan da ƙanƙanin lokaci zai zama baba. "Yau wasanninki, sai dai baka yi sallama ba." "Oh sorry, mantawa ne." Komawa yi a baya ya sake shigowa. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam wa rahmatullah," ta faɗa tana murmushi. "Ga breakfast ɗin naka." "To bari na yi wanka." Ɗakin sai ya wuce yi wanka ya fito sanye da gajeren wando da yar shirt. Kan kujera ya zauna ya jawo abincin ya fara lakuta. Ita dai Kulwa tana zaune tana kallon ikon Allah. Ga shi ganinsa da gajeren wando sai duk ta ji kunya ta kama ta, domin ko cinyarsa wandon bai rufe ba. "Ga fa kokon nan nasa an siyo maka." Kallon ta yi sai kuma ya fara dariya. Abin ya bata mamaki ganin Jiniyo yana ta dariya. "Wai kokon aka siyo min?" Ita ba shi amsa, "A ina aka siyo?"
A can anguwar ne, to ki ɗauke kayanki don ba sha zan yi ba. Kai fa ka ce kana son shan koko. Eh, ni na ce, amma ba wannan ba. Ɗaukar flask ɗin kokon ta yi ta fita zuwa kicin, bin bayan ta yi da kallo yana murmushi. Lallai Jidda na baki fahimci kokon da nake nufi ba. Amma hakan ya burge ni, da alama ni ne zan sanar da ke kokon yadda yake. Abincin ya rufe, ya ɗago wayar sai ya fara chatting da Bobo da Tima. A nan yake sanar mata ta yaya aure. Yana nan zaune har ƙarfe 1 ta yi, ita kuma Kuluwa tana cikin kicin tana yi masa girkin rana. Lokacin da ta gama ta fito, yana kwance yana bacci, gashi ana ta kiran sallar azahar. Kusa da shi ta je ta fara tashin sa. Jiniyo, Jiniyo, ko motsi bai yi ba. Hannunta yana rawa ta fara ɗan dukan kafaɗarsa. Jiniyo, ka tashi. Ya juyo sannan ya tashi. Baka yi salati ba, Jiniyo. Salatin yayi yana murmushi, ka tashi ka je masallaci, kar ka makara. Tashi yayi na ɗakin sai ya je alwala ya fito. Tana tsaye a falon, sai na dawo. To ka yi addu'ar tafiya masallaci fa, ka san akwai zikirin da ake yi lokacin da ake tafiya masallaci. Sannan idan za a shiga masallacin ma akwai addu'ar da ake yi, kuma da ƙafar dama ake shiga. Me dama? Left, no right, ta faɗa tana murmushi. Ok, na gode. Fita yi a karo na farko don zuwa masallaci. Saboda shi sallar ma bayan ta yake ba, balle har ya san wasu dokokin zuwa masallaci. Lalle duk jahilcin miji, in dai matarsa mai ilimi ce to ya tsira. Saboda ko babu komai yaransa za su tashi cikin tarbiyya. Shi yasa fiyayyen halitta ya umarni da aure mai addini domin ta fi lastan kar a duba ƙyalƙyali fuska. Bayan ya dawo daga sallar ne, Kuluwa ta gabatar masa da abincin rana. Ni fa kin ga bana son tafarnuwa, kuma bana son gishiri da yawa, sannan bana son yaji. In dai akwai ɗaya daga cikin waɗannan abincin to bana iya ci. Kallonsa Kuluwa ta fara yi. Jiniyo ba dai iya yi ba. Komai nasa a ƙididdige yake. To yanzu dai ka ci ka je. Ba ni aron wayar ka zan kira Anti Salma. A ina Anti Salman take? A Sharaɗa. To bari na gama sai mu je gidan nata, ko dai kin fi son ku yi wayar? A'a, mu je ɗin idan ka gama, ta faɗa cike da murna. Cike da murna ta shige ɗakin ta ta fara shiryawa, ta sake kwalliya, ta fesa turare ta fito. Lokacin ya gama takular abincinsa. Tashi ya suka fita, a cikin motarsa suka fita suka nufi Sharaɗa. Ita ce ta rinƙa nuna masa hanyar har suka shiga kwanar gidan. Kin tuna nan wurin lokacin da na watsa miki kwata? Dariya Kuluwa ta yi, ta yaya zan manta wannan wurin? Murmushi a ransa ya ce, ina son ki Jidda sosai, amma kin kasa ganewa. Gidan suka ƙarasa suka shiga, Ummi na zaune a falo tana karatu. Ganin su ya sa ta tashi ta runguma Kuluwa. Hauwa, har kin fara fita? Daidai lokacin Anti Salma ta fito, a yau amare ne a gidan. Ita dai Ummi Kuluwa ta ja zuwa ɗakin sanada. Suka bar Anti da Jiniyo a falo. Suna shiga Ummi ta ce, Hauwa, wannan fine guy ɗin ne mijin dama? Eh, shi ne abokin faɗana ɗin nan fa. Tafawa suka yi da Ummi. To ya ake ciki, komai ya faru ko? Dariya Kuluwa ta yi, babu abin da ya faru Ummi, saboda kin ga bai ma wani jima da dawowa ba fa. Kuma still har yanzu yaro ne. Amma ai yaron ɗin sun fa ba da wahala banza. Tab, duk ranar da wannan gayan ya kama ki ina tausaya miki dan ba zai ƙyale ki ba. Sai ya fasa ki wallahi. Hararar Ummi Kuluwa ta yi, da Allah malama bari yi min fatan tsiya. Ni yanzu ma kayan nan nake son a ƙaro min don wallahi waɗancan sun yi min kaɗan. Haba, Ummi ta tambaye ta. Allah ko ki faɗa wa anta a ƙaro min wasu. Anya kuwa Hauwa Jiniyo bai fasa ki ba? Ke sai ki yi kuma in ma abin da ya fi fasa ni ai matarsa ce.
Ni dama ban ce ba tasa ba ce, amma Jiniyo ya fi ƙarfinki. Wallahi kin ji na rantse miki wancan gayan sai ya sa ki kuka duk ranar da kuka haɗu. Kin manta ihu zai sa da ba kuka ba. I ihun ma ai za ki yi. Hauwa matan aure, na ga alamar Jiniyo bai baki filin ba har yanzu. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.